Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar Yaro kashi na 5. Idan ba za ku manta ba inda muka tsaya, wai Mus'ab aka ce na kaiwa abinci tun ɗazu. Za mu ci gaba daga nan. Domin ƙarin bayani ko neman talla, ku tuntuɓe mu a wannan namba 07033286485. Na gode. Maza maza tashi ki kai masa. Tashi na ina faɗin, idan na dawo zan kira ka. Ko a wayar Umma ce. Shikenan, sai an jima, love you. Ajiye wayar na yi tare da fitarwa, kai tsaye na yi ɓangaren su. Da sallama na shiga ɓangaren nasu, sanin Walida bata dawo ba, kuma tun safe maman ciki ta fita, yasa na nufi ɗakin nashi. Yana zaune kan kujera yana faman lallatsa laptop ɗin shi. Daman kowa ya san Mus'ab da aiki da na'ura, domin ko aiki da yake yi na na'ura ne. Suna da babban kamfani wanda suke aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sannan ma'aikacin farin kaya ne na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, EFCC. Ciki ciki na yi sallama, yayi kamar bai ji ni ba, ni ma kuma ban sake maimaitawa ba. Ajiye plate ɗin abincin na yi tare da juyawa, sai dai kiran sunana da yayi ya sa ni tsayawa ba tare da juyowa ba. Ke Salma, ke Salame. Ban taɓa jin ya faɗi sunana ba, idan an tambaye ni ma zan ce ba lallai ya san sunan ba. Ashe shi ma Salamen yake cewa, sunan da na tsana. Kin amsawa na yi jin Salame ce, na ci gaba da tafiya. Ba da ke nake ba, ya faɗa a fusace amma cikin sanyin murya. Ai ba suna na Salama ba, na faɗa. Zuciyata na mun wani tuƙi domin ko kalma ɗaya bana ƙaunar ta haɗa ni da shi. Ke dama wannan, ɗauki tsiyanki share min ɗaki. A wani sukwane na juya na yi mai wani kallon. Kana shaye-shaye ne? Ganin ina ta kallon sa idanuna kamar sa faɗo ƙasa. Tsabagen harara sai ya sa shi cewa, ba da ke nake ba, ko ba za ki yi ba ne? Wallahi la'azim ba zan ba, na faɗa a fili. Kallo na yake cike da mamaki. Rashin kunyar tawa har ta kai nan kenan. A karo na ƙarshe, ki ɗau tsintsiya ki share min nan. Tsaki na ja, wani dogon tsaki, tare da yin gaba, sai dai ban kai ƙofa ba na ji an riƙo min hannu. Ina juyawa aka ɗauke ni da mari, wanda ni ma ban yi wani dogon tunani ba na ɗauke shi da wani marin, sai ƙarar ya ba da tas tas. Tsaki da mugun mamaki ya ɗago ya kalle ni, ni kuwa sai haki nake kamar wata zakanya. Ban yi aune ba kuwa na ji ya kwarfe ni da ƙafarsa na faɗi ƙasa tim. Ai kuwa ya bi ni da duka, ya fusata iya fusata, ni ma kuma na fusata iya fusata, domin bakina bai mutu ba. Faɗi nake, shege, mugu, azzalumi, kuma wallahi sai ka ga gata na, wallahi sai mun yi shari'a da kai. Shi kuwa duka na yake amma da ƙafa. Cikin sa'a na riƙe ƙafar tasa na ƙanƙara mata wani mugun cizo, kuma na ƙi ci kawai har sai da na haɗa da fata. Da sauri ya janye ƙafar tare da matsawa, nan take zuciyata ta mun faɗan bai ƙare ba. Ai kuwa na tashi da mugun gudu na danne bayan shi kamar wata biranya, na shiga gantsara masa cizo a wuya, sai kuwa faɗi yake. Baki da hankali ne? Sauka a kaina. Salatin da Umma ta saki ne ya sa jikina wani irin mutuwa, ƙirjina ya shiga bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Sannu ƴar biri. Sai a lokacin na fara ƙoƙarin dira ƙasa, idanunta suka kai kan ƙafar shi da ke fitar da jini, ga kuma shatun haƙorana a wuyansa. Kashe shi zaki yi kenan? Miri-miri na yi da ido tare da faɗin, ina shigowa ya kifa min mari. Bata ko kalle ni ba ta shigo ɗakin tare da kama hannuna ta shiga jana a ƙasa kamar kayan wanki. Na shiga uku na lalace kawai nake iya faɗa a raina, domin na san yau na bushe har hanjina. Umma na, don Allah ki yi haƙuri, wallahi shine ba shi da gaskiya. Wai sai na share masa ɗaki, daga na ce ba zan share ba shine ya mare ni. Sai da na faɗa kuma.
Na tuna ɓaramɓaramar da na yi, ni a rayuwata kwata-kwata ban iya ƙarya ba, komai gaskiya nake faɗa kai na tsaye. Shine kika fara gantsara masa cizo ko? Ke ga mahaukaciya karya ko? Wallahi Umma na ba haka ba ne, mari na yayi. Ban ƙarasa rufe baki ba na ji saukar mari tare da bulala. Ina ihu ina kururuwa, amma Umma ƙara zan faɗa mun take. Daman Umma na kwata-kwata bata iya duka ba. Duk lokacin da ta dake ni sai ta yi mun rauni. Shi yasa Abba na yayi mun faɗa akan na kiyaye abinda zai ɓata mata rai. To lokacin da ta dake ni ma a ƙarshe akan Mus'ab ne. Kai, Mus'ab ya zama masifa a rayuwata. Tun ina kuka da bata haƙuri har na yi shiru, gaba ɗaya duk wani ƙarfi na ya ƙare. Sai da ta ga jini don kar ta gaji da kanta sannan ta ƙyale ni tare da ficewa. Ta bar ni kwance ina kuka. Na yi kusan minti 10 a zaune, zuciyata tana saƙa mun abubuwa kala-kala. Ta ce mun in je ina buga masa dutse a kai. Sai dai ko mene na yi sai an yi mun. In je in ƙara mai tanadi zagi ta uwa ta uba, ko hakan zai kawo ƙarshen zumuncin nan. Abubuwa kala-kala, ƙarshe na yanke mafita guda ɗaya. Na tarkata na bar gidan gabaki ɗaya, na je gidan su Mansur, ko a 'yar aiki ya kai ni, daga baya mun yi auren mu. A ɓangaren Umma na kam tana gama duka na ta nufi ɓangaren Mus'ab. Yana zaune kan kujera ya rasa me ke masa daɗi. Sallama ta yi ɗakin ya amsa. Yanzu kai Mus'ab, yarinya ƙarama zaka tsaya har ta mare ka baka ɓaɓɓalla ta ba? Umma kiyi haƙuri, bana son na dake ta na yi mata rauni. Bana so na dake ta na yi mata rauni. Da ba ka ɓalla ta ba, ai ko shi Abban naku idan ya zo ya ji abin da ta yi sai ya ɓalla ta, kuma yana dawowa zan faɗa mai. Umma don Allah kiyi haƙuri, laifina ne da na sa ta sharar. To wallahi daga yau har zuwa ranar da zaka bar gidan nan ita zata ke maka sharar ɗakin, kuma ka ci abinci idan zaka ci, ta faɗa tana tashi, alamun shi ma ya ɓata mata rai. A tsakar gidan suka haɗu da Maman Ciki. Ganin yadda ran Umma ke haɗe, Maman Ciki ta ce, to mai kuma ya faru da 'ya'yan naki? Bari ke dai, lamarin Salma ya fara isa ta. Yarinyar nan kullum rashin arzikin ta ƙara gaba yake. Salma yarinya ce fa har yanzu. Wai ba kya tuna lokacin da aka haife ta ne? Wata harara Umma ta watsa ma Maman Ciki, sannan ta ce, a'a ban haife ta ba. Yawo nake da ita a ciki. Allah ya baki haƙuri, yanzu tana ina? Tana can tana jiyar jikinta. Daga haka Umma ta wuce ta bar Maman Ciki da sakakken baki. Ɗaki ta nufa ta ajiye jakar tare da shiga bayi. Sauri sauri take ta fito ta zo ɓangaren namu. Ni kam tunda na yanke shawarar barin gidan, na shiga haɗa kayana. Bayan na cika akwatina sannan na jawo wata ƙatuwar jaka na shiga zuba wasu kayayyakin. Har da jaka da takalmina. Bayan na gama na shiga ɗakin ta inda take ajiye kuɗinta na nufa. ₦3,000 na ɗauka, sai kuma na yi tunanin 3,000 ta yi mun yawa. Nan da kwari bai fi 1,500 ba, haka yasa na ajiye 500 na fito. Ina ƙoƙarin janyo jaka da akwati na ta shigo. Kallo kawai ta yi ba tare da ta ce ki ci kanki ba, ta wuce ciki. Ni kam na ci gaba da jan kayana. Ina dab da bakin ƙofa na ji an cafke ni. Juyawar da zan yi na ganta da wayar caza ta kwamfutar Abbana. Ba wata wata ta hau zabga mun, ni kuma ina rusa ihu. Maman Ciki ta shigo da sauri tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene haka don Allah? Bari na targaɗa yarinyar nan na yi mata rauni. Ki yi mata rauni? Sabida me? Haba don Allah. Ni kam narkewa na ƙara yi a jikin Maman Ciki ina faɗin, wallahi sai na bar gidan nan, ba za a kashe ni ba. Ki yi shiru, ki yi shiru ke kuma, Maman Ciki ta faɗa. Umma kam ajiye bulalar ta yi tare da shigewa ɗakin. Kallon Maman Ciki ta yi sannan ta ce, je ki mai da kayan, kuma kar ki sake irin wannan abun ko da wasa. Wallahi mama ba zan koma ba, dukana za ta ci gaba. Ni kawai a bar ni. Ki je ki mayar, na faɗa miki. Maman Ciki ta sake faɗa, wallahi ko kin mayar Sai na dake ki, kuma har can ɓangaren zan zo. Kuka na fara. Maman Ciki ta ce, to ai ba ɓangare na zan kai ki ba, mu je tunda ta ce haka. Ɓangaren Hajja za ta kai ni, ai kuwa can ɗin ne. Hajja na ganin na haka ta fara sababi. Amma wannan uwar taki ba ta da hankali. To wallahi ashir ɗinta. Ni kam wata tsanar Mus'ab ce sabuwa ta sake fidda reshe a cikin zuciyata. A kan shi an yi min dukan da ba a taɓa kwatanta min ba. An kira mahaifiyata maras hankali duk akan Mus'ab. Kai Mus'ab ya zama tauraruwa mai wutsiya a inda nake. Maman Ciki dai ta ba Hajja haƙuri. Sai da ta ga ta yi shiru sannan ta shiga ta tashi ta tafi. Tashi ki haɗa ruwan ɗumi, Hajja ta faɗa tana kallo na. Bayan fitar Maman Ciki ba musu na miƙe na yi kicin. Na haɗa na ɗora ruwan ɗumi sai da yayi sannan na sauke na shiga na watsa ruwan na ji daɗi sosai a jikina. Na ji daɗi sosai a jikina. Na zo na bi lafiyar kujera na kwanta. Ban ko sassauta da tsinewa Mus'ab ba har barci ya ɗauke ni. Sai wajen la'asar sannan na tashi. Zaune na gan shi kan ɗayan kujerar da ke kallon tawa, amma hankalin shi na kan wayarsa yana dannawa. Ina ga ma bai san ni ce kwance a kan ɗayar kujerar ba. Miƙewa na ina turo baki ina hararar shi ƙasa-ƙasa. Allah ya gani na tsani Mus'ab, bana ko ƙaunar ganin shi, domin a yanzu na fuskanci Mus'ab so yake ya raba ni da Umma na, domin a kwanciyar nan tawa na ƙara tabbatar da haka. In dai na samu saɓani da Umma na to fa akan lamarin Mus'ab ne, ko mene ribar sa oho. Wani ɓari na zuciyata ya ce, mutumin da baya son ki menene ribar sa idan bai raba ki da iyayenki ba? A fili na furta, kurwa ta ƙur, mai ɗaya ya ci ɗan shi, mara ɗaya ya ci ƙoƙon tsuliyar shi. Wani kallo ya watsa min sannan ya ci gaba da danna wayar shi. Ni ma na mayar da kallo na da Hausawa suke cewa harara duhu, tunda bai san ina yi ba. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bayi na shiga na ɗaura alwala na fito na tada sallah. Har na kammala yana zaune yana danna waya. Mai bautar waya, na faɗa a raina tare da shiga ɗaki da Hajja ke ciki. Hajja, abinci, na faɗa daga tsaye. Ke fa matsalata da ke rashin kunya da rashin mutunci. Haka ake yi a gidanku? Na tuno baki gaba sannan na ce, ke kuma matsalar ki mita da sababi. Na yi mita na yi sababi. Na rantse yanzu za ki fice mun a ɓangaren. Shiru na yi, na san za ta aika kaɗan ne daga cikin aikin Hajja. To yanzu Hajja me zan ci? Shiga kicin ki dafa taliyar yara, ina da ita lodi-lodi. Cikin ɗin na nufa. Na shiga haɗa indomi na. Ina mamakin yadda Hajja ke cin indomi. A yanzu haka akwai sama da katan 5 a cikin kicin ɗin. Ina tsaye har na kammala. Na juye a faranti na dawo falo. Yana nan zaune kamar butun-butumi yana faman bautar waya. Bayan na ajiye na shiga ɗaki na yi rarai da fuska na ce, Hajja tawa baki buɗe take baki buɗe ta Ta bi ni da kallo kamar ta ga sabuwar halitta. Hajja na, dan Allah wayarki zaki bani na kira malamin mu na sanar da shi bani da lafiya yasa ban zo ba. Ita Hajja ba ta wani damu da waya ba, kuma kullum wayar ta cike da katin waya. Haka su Sadiya za su zo da Walida su yi ta ɗauka suna kiran samarin su. Ni kam ban taɓa ba sai yau. Ko da yake yanzu na fara soyayya. Dawo falon na yi saboda na ji ana cewa wayar saurayi kana cin abinci tafi tsargawa. Nan da nan na danna masa kira kamar koyaushe, sai dai yau kiran na shiga ya katse. Kafin na gama tantance mai ya faru na ga kiran shi ya shigo. Murmushi na yi tare da kai lomar indomin bakina. Bayan na ɗaga kiran, Fulani mai lambobi da yawa, ya faɗa bayan na ɗaga. Mijin Fulani mai gane Fulani a koyaushe, na faɗa cikin wani irin salon magana da ni ban ma san na yi ba, ko dan Mus'ab na nan ne oho mun. Fulani.
Fulani, yau kuma wayar wa aka samu? Ya tambaye ni cike da kulawa kamar koyaushe. Wayar Hajja ta ce. Na bashi amsa cikin cool voice wanda ni dai ban san lokacin da na iya ba. Umman ki, Hajjiyar ki, to ni wai wa za a bani? Salma Galadima mana. Ita za su baka. Ni dai ka bar mun Hajjana da Ummana. Ai kam na bar su tunda za su bani abin da na fi ƙauna. Dariya na yi na ce, za su baka mana, musamman Ummana. Yau mai Fulani ke ci? Dariya na ƙara yi sannan na ce, indomie ɗin Hajja na dafa. Yau kina ɓangaren Hajja ne, can zan kwana, ƙila ma na dawo nan. Kai Fulani, ai Umma ba za ta ji daɗi ba. Za ta ji mana, ai yanzu munafukai sun shiga tsakanina da ita. Dariya yayi har ana jiyo sautin shi sosai ta waje sannan ya ce, Fulani, munafukai kuma? Munafukai masu barci da ido ɗaya. Na faɗa ina ƙara kai indomie bakina. Gaskiya na yarda waya da saurayi ana cin abinci ta fi tsargawa. Su waye haka to? Na tambaye ni na ce maka masu barci da ido ɗaya. Su ba su da suna? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, amma Salama baki da mutunci. Mus'ab ɗin ne na zaune kika saka taliyar yaran gaba kika cinye, shi da yake kawowa baki zuba masa ba. Muryar Hajja ta tare ni daga niyyar bawa Mansur amsa. Dariya yayi ta cikin wayar tare da cewa, Fulani, sai anjima. Ban iya bashi amsa ba ya kashe wayar. Sakamakon wani abu da ya tsaya mun a maƙogwaro ya ƙi tafiya. Jin wai Mus'ab ke kawo wa Hajja indomie ɗin da take ci yanzu. Yau ni ce na ci abin Mus'ab ya kawo. Da wani mugun sauri na tashi na nufi banɗaki domin Da sauri na tashi na yi banɗaki domin na wanke na yi amai. Da mugun sauri na tashi na nufi banɗaki domin kwararar da indomie ɗin da na ci, amma ina ciki na ya riƙe ta katamau, duk yunƙurin da amai ya ƙi fita. A dole na wanke bakina na koma ɗakin. Ina ta faman cika da batsewa. Ke lafiyanki? Hajja ta tambaye ni. Haba Hajja, ai sai ki ce mun ga wanda ya kawo indomie ɗin, amma kika bar ni na ci haram. Uwariyanki Salame. Abincin ne haram? Haba Hajja, haba Hajja, ni dai baki kyauta mun ba. Salama babban cikin na ji, sai kuma Abba na yana ta faman faɗa, ban ma iya ƙarasa tantance abin da yake faɗa ba. Na tashi na yi ɗakin Hajja da na san Umma na ce ta faɗa masa abin da na yi ya zo ɓalla ni. Har mutanen nan za su mayar ƙananan mutane, har mu za a yi wannan cin fuskar. Abba na yake faɗa. Shi dai Abban ciki ya yi shiru, ya zauna kan kujera. Alhaji Ƙarami da Kawu Mudi ne suka shigo, sai Yaya Iliyasu. Babu abin da nake ta maimaitawa a raina sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kashi na ya bushe, duka wannan taron a kaina. Lafiyan ku wai? Hajja ta tambaya bayan sun gama zama. Iyayen yarinyar nan da Mus'ab zai aura ne suka aiko, wai sun gano yana da wata cuta, don haka sun fasa bashi aurenta. Har mu mutanen nan za su mayar ƙananan mutane, har mu za a yi wannan cin fuskar, Abba na yake faɗa. Shi dai Abban ciki ya yi shiru, ya zauna kan kujera. Alhaji Ƙarami da Kawu Mudu ne suka shigo, sai Yaya Iliyasu. Babu abin da nake ta maimaitawa a raina sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kashi na ya bushe, duka wannan taron a kaina. Lafiyan ku wai? Hajja ta tambaya bayan sun gama zama. Iyayen yarinyar da Mus'ab zai aura ne suka aiko, wai sun gano yana da wata cuta, don haka sun fasa bashi aurenta. Wani irin dum na ji a ƙirjina, a fili na furta na shiga uku don tsoro na kar na ji an faɗi sunana an ce ni na faɗa. Shikenan sai su kashe mun jika, sai su raba shi da duniyar. Mus'ab, idan ka mutu ina zan sa kaina, ina zan sa rayuwata? Hajja ta faɗa tana matse ƙwalla. Abba na ne ya ce, Hajja, ki yi haƙuri don Allah, iyayen yarinyar nan ba su kyauta mana ba, kuma sun nuna su ƙananan mutane ne, amma za mu ɗau mataki akan haka. Abba na ya ƙarashe maganar da alamar ƙaraye zuciya ta ce ta tsinke lokaci guda. Ganin fuskar Abba na da ta Hajja a haka, ga abinci ga Abban ciki da Alhaji Ƙarami sun zuba tagumi Mudi da Yaya Iliyasu tsaye curko-curko. Duk ni na ja wannan abun, na faɗa a raina. Yanzu ya za a yi kenan? Hajja ta faɗa ta ci gaba da kukan. Umma na da maman ciki sai anti maman su Walida ne suka shigo suma. Idanun Umma na sun yi jawur kamar ni aka ce ba za a ba wa Mansur ba, ina ga ma ta yi kuka. Zama suka yi suma. Hajja ta sake maimaita abin da ta faɗa cikin sharɓar hawaye. Hajja, za mu sake bashi zaɓi, idan yana da wata sai mu je mu nema mai. Idan babu sai a duba cikin 'yan uwa, Abba ya faɗa. Ni da ke cikin ɗaki na ce, sai dai ko can waje ko ku bashi Walida da ke ƙanwarsa, tunda dai Sa'adiya an bada ita, ni kuma ga Mansur abuna, dama ita ce soyayyar su ke ƙasa na dabo. Ni kam Abba ba ni da wani zaɓi a yanzu, Mus'ab ya faɗa. Wani kukan Hajja ta ƙara saki sannan ta ce, shikenan, ya cire rai da aure. Ubangiji ka wadaran yarinyar nan da iyayenta. Hajja, kiyi haƙuri, amma ina da shawara, Umma na ta faɗa. Kai Umma, kin fiye shiga abin da ba ruwanki, na faɗa daga can inda nake a cikin raina. Wace shawara ce haka? Hajja ta tambaya. Zama Umma na ta gyara sannan ta fara magana. Mus'ab dai ɗanmu ne na gida, kuma tunda wannan maganar ta fara fita tana zaga gidajen waɗanda aka je nema masa aure, to haka za ta yi ta zagayawa, ƙarshe ko ina su hana bayan an gama tozarta shi. Haka ne wallahi, abin da yake ta faman sani kuka kenan. Hajja tare da Umma na. Abba na kuma kallon Umma na yayi sannan ya ce, to mai kike gani? Shiru ta yi na ɗan mintuna sannan ta sauke wata ajiyar zuciya. Mai zai hana mu haɗa aurensa da Salma tunda muna da ita a cikin gida? Kun ga dai Sa'adiya har an yi mata baiko, ita kam ina ga ko saurayi ma bata da shi. Ai ban san lokacin da na yi wani tsalle tsalle ta tagar Hajja na duro falo, sai gani na suka yi kamar wacce aka jefo. Kamar wacce aka jefo. Wallahi Umma na, ina da saurayi, ina da wanda nake so. Ko Hajja za a tambaya, yanzun nan na gama waya da shi, a gaban ma shi, a gaban Mus'ab ɗin ne. Dan Allah kar ku aura min Mus'ab. Gaba ɗaya na rikice, na manta a gaban su wa nake. Haka shi ma Mus'ab ji yake ana maganar kamar ihu. Amma ƙwaƙwalwarsa kam dai ta ɗauke, babu abin da yake nanatawa a ranshi sai Umma kar ki yi mun haka, bana son yarinyar nan, na tsane ta, bana ko son ganin ta. Abba na ne ya daka mun wata tsawa wacce ta sa ni haɗiye maganar da nake shirin yi, amma jikina sai karkarwa yake, hawaye na bin kuncina, zuciyata na wani irin tsalle kamar za ta fito waje. Amma Allah ya yi miki albarka da wannan shawara, Hajja ta faɗa tana murmushi. Har mu za a yi wa wulaƙancin? Jikoki 27 Allah ya bani, ba a isa a wulaƙanta ni akan ɗaya ba, Hajja ta sake faɗa. Abban ciki kam cewa ya yi, tabbas wannan shawarar ta yi, sai dai ya kamata a duba ita yarinyar, har wani haƙƙi take da shi da ya wuce ta yi mana biyayya, Abba na ya faɗa cike da ɓacin rai, dan shi maganar da Abban ciki ya yi ma ta ɓata masa rai. A'a yaya, a duba yarinyar nan, Alhaji ƙarami ya faɗa. Yanzu idan an ce yarinyar wajenka na nemi a yi wa haka, cewa za ka yi a'a ko me? Hajja ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ni Hajja ba haka nake nufi ba, kuma kin sani da Mus'ab da Salma da kowane yaro duk da ke cikin gidan nan ɗaya nake ɗaukar su. Ban taɓa bambanta su a kan komai ba. Saboda haka na taso na ga yayuna suna yi. Duk cikin mu wanda bai gode wa Abban ciki da Abba ba, sai Allah ya saka musu. Tun tasowar mu muke tsaye a kanmu har zuwa kan yaran mu, don haka bana bambanci tsakanin 'ya'yansu da nawa yaran. Amma Hajja, ki kalli yadda Salma ke yi, a bata damar, idan wanda take da shi ɗin ya dace, sai a bawa Sa'adiya Mus'ab ɗin. Ai har gwanda Sa'adiyan, Mus'ab ya faɗa bayan ya dawo daga suman da yake. Ni kam Alhaji ƙarami sai nake ganin kamar Salma ce tafi cancanta, domin ita nata saurayin da take ƙirarin tana da shi bai ko taɓa zuwa ya gaida ku Bare kuma mu mata. Sannan idan har Salma bata taimaki ɗan uwanta ba, wa zata taimaka? Umma na ta faɗa. Shiru Alhaji Ƙarami yayi, sai kuma a lokacin Kawu Mudi ya ce, tabbas hakan yayi, kuma wannan shine amfani da ranar zumunci da zaman lafiya. Mu ɗin ahalin mu ahali ne guda. A kullum burin mahaifinmu zama tsintsiya ɗaya. Gashi Allah ya amsa addu'arsa ta hanyar bamu mataye na gari. Ni ma ina godiya bayan wannan abu. Maman ciki dai bata iya cewa komai ba, tabbas tana farin ciki da hakan, kuma ta ƙara yadda Umma na mace ce ta gari, sai dai kuma tana tausayi na domin ta san ba na son Mus'ab kuma shi ma bai so na. Yanzu zuwa yaushe za a sa ɗaurin aure? Abban ciki yayi magana. Wani irin ihu na saki tare da zubewa ƙasa, domin na san tunda Abban ciki yayi na'am da maganar, to fa sai dai wani hukuncin na Ubangiji. Fasa wannan aure shi kam shi fasa wannan aure. Shi kam shi Mus'ab ɗin ji yake kamar ya ƙwalla ihu don yana buƙatar sa sosai. A haɗa shi da na Sa'adiya wata 2. Abba na ya bashi amsa, a'a wallahi, tunda ita ta gida ce sati 3 ko 2 ya isa, domin kusan ba lafiya bace da shi. Hajja ta faɗi, haka ne kam Hajja, ni a ganina kwana 14 zai fi. Umma na ta bawa Hajja amsa. Shikenan, Allah ya nuna mana. Abban ciki ya faɗa tare da tashi. Haka kowa ya tashi, sai a lokacin maman ciki ta kula da cewar bana numfashi. Da sauri ta yo kaina tana faɗin, yarinyar nan fa ta suma. Dawowa suka yi kaina, banda iyayenmu maza da suka fice. Anti ce ta samu ruwa ta bawa maman ciki ta shafa mu. Can bayan 'yan mintuna na sauke ajiyar zuciya tare da buɗe ido suka sauka akan Umma na. Ai kuwa na tsalla ihu tare da tashi zan fice. Da sauri suka riƙe ni har da ita Umma na ɗin. Turza ƙafa kawai nake, bana iya magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Hajja ke maimaita. Kowa yayi shiru sai karatu da ake mun. Tunaninsu aljannu na tayar, ni kam kawai zafin ƙiyayya ce ta samu har da haushin Umma na. Domin zuciyata babu abin da take nuna mun sai zallar tsanar da Ummata ta yi mun. Gwanda kawai na bar musu gidan. Son da nake su daina karatun ya sa na tsaya da abin da nake yi, hakan ya sa su ma suka tsaya. Dan Allah kar ku aura mun Mus'ab, bana son shi. Umma na, me yasa ko da yaushe kika zaɓi ki baƙanta mun? Saukar marin da na ji a fuskata ya sa na saki wani fitsari mai mugun zafi. Da gudu na ƙara kwasa zancen fice. Maman ciki ta roƙe ni, nutsu Salma, idan aka bar ki ina zaki je da gudu? Shiru nayi ina kallon ta tare da zaro ido kamar wata karya. Ku ƙyale ta da gidansu, yanzu zan saka a ɓaɓɓalla min ita wallahi, Hajja ta faɗa tana hararata. Kuma wallahi Mus'ab ne insha Allahu sai kin aure shi, kin yi biyayya aure, kin haifa masa 'ya'ya. Wannan rashin zaman ƙarƙashin inuwa ɗayan naku bi'iznillahi sai ya zama alheri a rayuwar ahalin gidan Galadima. Wani mugun haushin Hajja ya zo ya dira a ƙirjina. Gaba ɗaya na rasa menene yake min daɗi, kukan ko shirin. Tashi mu je, Umma na ta faɗa a tsawace. Tashi nayi kamar mara lakka a jikina. Ji nayi iska na ƙoƙarin ɗauka na tayi wurgi da ni. Don haka gaba ɗaya na koma 'yar surut. A waje muka ci karo da su Walida sun dawo da gudu, ban ko kalle su ba nayi ɓangaren mu. Suka rufa mun baya har zuwa cikin ɗaki. Salma, mai ya faru? An ce kin tada aljannu a ɗakin Hajja. Ji nayi a zuciyata dama aljannun nayi ko na ƙarya ne nayi wa Hajja mugun duka. Amma mu tara lokaci na gaba. Wai muna tambayar ki kin yi shiru.